Assalamu alaikum Pioneers. Bayanai masu matuƙar muhimmanci ga duk wanda yake mining Pi ya kamata ko kuma ya zama wajibi a ce ya san su, wanda za su zo muku a wannan bidiyon. Abu na farko, menene Pi a duniyar lissafi? Sai na biyu, menene Pi a duniyar cryptocurrency? Sai abu na uku, me yasa 14 ga watan March da kuma 28 ga watan June suka kasance ranakun Pi na duniya, tare da takaitaccen tarihi akan hakan? Sai abu na huɗu na ƙarshe, za mu yi magana akan mainnet. Kafin mu fara, ina buƙatar abu ɗaya kacal da gare ku wanda na san ba za ta rage ku da komai ba, shine idan launin rubutun subscribe ɗinku ya kasance launin ja, to don Allah ku danna ya koma fari. Pi a duniyar lissafi wani symbol ne, ko na ce alama, wanda yake wakiltar ratio na zagayen ko kewayen circle zuwa diameter ɗinsa, wanda William Jones, mutumin ƙasar Birtaniya wanda ya kasance mathematician, wato masanin lissafi, shi ne ya ƙera ko ya samar, ko na ce ya wakiltar da symbol na pi a matsayin ratio na circumference, wanda hakan ya faru ne a shekara ta 1706 a ƙarni na 17 bayan ɗauke Annabi Isa daga kan turba ila sama, wanda kawo zuwa yanzu kuma ake ci gaba da amfani da symbol ɗin na pi. Duk da cewa Pi yana da tarihi mai dogon zamani, wanda alama ce take ɗauke da abubuwan al'ajabi a tare da Pi ɗin, wanda ya samo asali tun zamanin Fir'auna. Idan mun samu lokaci wata rana, za ku ji mu da tarihi da kuma abubuwan al'ajabi da ke tattare da Pi a wannan YouTube channel Binusman TV insha Allah, amma fa ba alkawari ba ne. Abin tambaya a nan shine, menene kimar Pi a duniyar lissafi? Amsa shine Pi yana da constant value na 22 over 7, ma'ana tsayayyen kima ko na ce value ɗinsa wanda baya canza shine 22 over 7, wanda idan kuka lissafa shi zai baku 3.14. Sai dai wani abun al'ajabi a kansa shine 3.14 na value ɗin na Pi an yi approximation ne, wato an takaita value ɗin ne, wanda a yadda ya tabbata digits na Pi ba su da iyaka, ma'ana bayan decimal point lambobin sun ci gaba da tafiya ne wanda ba a san ƙarshen su ba, wanda ake kira da infinite decimal. Amma an yi ƙoƙarin zaƙulo lambobin har aka samu guda tiriliyan 31, wanda aka ma akwai wasu lambobin a gabansu. A taƙaice dai wannan shine game da Pi a duniyar lissafi. Idan muka garza cikin project na Pi kuma, da wannan ne yake tabbatar mana da cewa mutane guda biyu, wato Dr. Nicholas Kokkalis, wanda shine head of technology, da kuma Dr. Chengdiao Fan, wanda ita ce head of product, akwai ɓoyen sirri tare da hikimar da ya sanya suka zaɓi symbol na Pi a cikin project ɗinsu na Pi Network domin ya wakilci Pi Coins. Wane ne Dr. Nicholas tare da Sifan? Waɗannan zakwakuran matasa biyu sun kasance PhD holders a Stanford University da ke California, dab da Los Angeles da ke United States of America. Da farko sun nazarci yadda aka gino tsarin cryptocurrency tun farko, sai suka nazarci akwai 'yan gyare-gyare da ya kamata a gyara da kuma salon wasu tsare-tsare da ya kamata a sauya, tare da wasu abubuwa da ya kamata a ce an ɗora su a kai tun farko, amma sai dai ba a samu ba. Bitcoin shine coin na farko da aka fara samar da shi a cryptocurrency wanda zai zama digital currency, wato kuɗin intanet da za a rinka siye da sayarwa da shi kamar yadda ake siye da sayarwa da kuɗin takarda, wato fiat money. Sai dai kash, har zuwa yanzu Bitcoin bai cimma ƙudurinsa na zama kuɗin ta intanet da za a iya siye da sayarwa da shi ba, ma'ana ya zamana a ce za ka iya zuwa kamfani ko kasuwa ka sayi wani abu, sannan idan ka tashi biya ka biya da Bitcoin ɗin, sakamakon an bar gini tun ran zane. Kuma wannan ne ya haddasa babban nakasu a duniyar cryptocurrency a yanzu, wanda idan muka yi la'akari da yadda kasuwar crypto take cikin halin ni'yasu, coins da tokens suna tangal-tangal sakamakon uba a gare su, wato Bitcoin, shi karan kansa ya gaza iya riƙe kansa, ballantana ya ji da su. Kuma wannan yana faruwa ne sakamakon kurakuran da crypto ta gina a kansu tun a karan farko, ya zama na coins ko token ba su da isassun iko a hannun mamallakansu, sai dai wasu tsirarin mutane daban suke sarrafawa da kuma juyawa. Don haka waɗannan zakwakurai suka zo da project na Pi Network domin a ƙarasa cimma ƙudurin da Bitcoin ya gaza cimmawa. Manufar project ɗinsu shine ana so a gina tattalin arziki da zai game kowane sashi na faɗin duniya, sannan ana so a yarda da Pi coins ga al'ummar duniya a matsayin kuɗi ne na intanet wanda za a iya siye da sayarwa da shi. Kuma fatan su shine Pi coins ɗin ya zama kuɗin crypto da aka fi amfani da shi a faɗin duniya.
Wannan dalili ne ya sanya Pi Core Team ba su yarda a fara juya Pi Coins da fiat money ba, wato kuɗin takarda ba, sai an tabbatar ya gama ginuwa akan manufarsa, wato na kasancewa kuɗin intanet za a iya siye da sayarwa da shi. Pi ɗin a halin da ake ciki yana son tabbatar da cewa shi ɗin kuɗi ne, ma'ana mutane su amince su amshe shi a matsayin kuɗi da za a iya cinikayya da shi, kamar yadda naira, dola, riyal, saifa muka ɗauke su a matsayin kuɗi kuma ababen daraja a wajen al'umma. Bayan kuma idan muka lura, ai dukkaninsu waɗannan takardu ne kamar kowace takarda, amma sakamakon al'umma ta zaɓe su, ta ce i ta yarda da kuɗi ne, wannan ne haddasa suka zama kuɗin kuma ababen daraja a gare su. Sakamakon a yanayin sauyin duniya, lokaci yana gab da za mu daina amfani da kuɗaɗen da muke iya gani, za mu koma amfani da gaibu, wato kuɗaɗen intanet kuma ɓoyayyu. Don haka a nan nake cewa ɗan uwa da kuka kasance pioneers masu mining Pi, ya zamana a cikin jerin al'ummatai Allah ya zaɓo ku kuna mining na Pi coins. To babu abin da za ku yi wa Allah sai dai godiya a gare shi, tare da komawa gurin asalin waɗanda suka yi referral ɗinku, ku isar da godiyarku a gare su, domin da silar su tare da yarjewa ta Ubangiji ko kasance masu mining na wannan abin al'ajabi, wato Pi. Ina tabbatar muku da cewa godiyar da za ku yi a nan gaba lokaci mai zuwa na wasu shekaru sai ta ninka godiyar da kuka yi a yanzu, domin har yanzu akwai waɗanda ba su gama sanin abubuwan al'ajabi da suke tattare da Pi coins ba. Menene sanya ranakun 28 ga June da kuma 14 ga watan March suka kasance ranakun Pi na duniya? Amsa shine 14 ga watan March ita ce ranar Pi Day na ɗaya, ma'anar ranar Pi na farko, wanda physicist Larry Shaw, mutumin America, shine ya sanya 14 ga watan March a matsayin ranar Pi na duniya a shekarar 1988. Sakamakon idan muka yi la'akari da kimar Pi daidai yake da 3.14 a duniyar lissafi. Sannan ya zama na tsarin zubin kwanan wata na America suna amfani da salon months, day sai year, ma'ana suna fara sanya sunan wata ya zo a farko, sai ranakun watan, sai shekaru. Don haka anan za mu ga value na Pi ɗin, wato 3.14, ya dace da ukun farko za ta zama a matsayin March, ita kuma 14 za ta zama a matsayin kwanakin watan, wato March ɗin. Don haka ya zama 14 ga watan March ita ce ranar Pi na duniya. Sai amsa ta biyu, me yasa 28 ga June ya zama ranar Pi 2 Day? Amsa anan shine, da farko idan ka ɗauko value na Pi, wato 3.14, sannan kai times ɗin shi da 2, ma'ana shine ka ce 3.14 times 2, amsa zai baka 6.28. Don haka idan ku sake ɗauko zubin kwanan wata, za ku iske lamba ta shida ta kama a watan June, wato a jerin irgen watanni da muke da su, June shine wata na shida. Sannan ita kuma 28 ya kama a matsayin 28 ga watan June ɗin. Wannan shine bayani game da Pi Day da kuma Pi 2 Day. Kamar yadda a kowace rana ta Pi na duniya, Pi Network suna zuwa da babban al'amari wanda zai zama kamar tagomashi ga al'ummar Pi, wato Pioneers. Wannan ya sanya muna sa ran faruwa al'amura da dama a wannan rana ta Pi 2 Day na 28 ga June, wanda mafi abin da ya fi fitowa fili shine za a baiwa wasu sashi na Pioneers damar hijira da Pi coins ɗinsu zuwa mainnet. Sai dai abin tambaya anan shine, me ake nufi da mainnet kuma ina ne mainnet? Amsa: mainnet an ciro shi daga kalmomi guda biyu, wato main da kuma network, sai aka takaita da cewa mainnet maimakon main network. Wato a Hausance za mu fahimce shi da cewa ginshiki ko gundari ko asali na network na Pi, wanda duk wasu shirye-shirye da aka yi na baya, daman duka shirye-shiryen ana yin su ne domin tunkarar gundarin network din na Pi, wato mainnet. Roadmap na Pi, wato zamanukan da muke da su a Pi Network, guda uku ne. Na farko akwai Beta Phase, wanda ya fara a Disamba na shekarar 2018, sannan ya kare a 14 ga watan March na shekarar 2020. Sai na biyu shine Testnet Phase, wanda ya fara a 14 ga watan March na shekarar 2020, sannan ya kare a Disamba na shekarar 2021. Sai na uku wanda muke cikinsa a halin yanzu, wato Mainnet Phase, shi kuma ya fara ne a Disamba na shekarar 2021, wanda a mainnet din ne za a baiwa pioneers damar su yi KYC ɗinsu domin su iya hijira da Pi coins ɗinsu zuwa mainnet, domin sai an yi hijira da Pi coins ɗin mutum ne zuwa mainnet sannan yake da ikon sarrafa shi ko ya yi wani abu da shi, kamar siye da siyarwa ko kuma tura zuwa ga saura pioneers a wallet ɗinsu da ke Pi Browser. Dai shi kansa zamanin mainnet ɗin ya rabu rabo biyu. Kashi na farko shi ake kira da Enclosed mainnet, sai kuma Open mainnet.
Wanda a wannan zamanin na Incolas Mainnet za mu iya siye da siyarwa da Pi coins ɗinmu ko transfer zuwa wani ɗan uwanka Pioneers a wallet ɗinsa ta Pi Browser. Abu ɗaya ne ba za mu iya yi ba, shine mu ɗauki Pi coins ɗinmu mu kai sauran kasuwanni na cryptocurrency ko wallet kamar su Binance, Trust Wallet, KuCoin, Roqqu da sauransu. Wato an sanya katanga a tsakani, don haka wannan katanga ba za a cire ta ba sai mun shiga kashi na biyu na zamanin mainnet, wato open network, a inda a lokacin ne kowane pioneer yake da isasshen iko da dama akan Pi coins ɗinsa. A ƙarshe nake so na isar mana da cewa akwai hasashe da ake yi cewa hijira da za a fara 28 ga June, ba kowa za a hijira da shi zuwa mainnet ɗin ba sai ya kammala abubuwa guda bakwai. Sannan ko da ka kammala waɗannan abubuwa, ba lallai ya zama dole a hijirar da kai ba idan an tashi a ɗiba ta farko, domin da hasashe ya nuna cewa kamar yadda aka fara da tsarin KYC by invitation wanda ake zaɓar mutane ɗaiɗaiku, haka shi ma tsarin hijira zuwa mainnet ɗin zai kasance. Domin sanin abubuwan da za ku yi domin tabbatar da kun shirya hijira zuwa mainnet ɗin, mu a bidiyo wanda zai biyo bayan wannan insha Allah. Kar ku manta da danna alamar like tare da danna alamar share, ku yi copy na link ɗin bidiyon domin ku tura kai tsaye zuwa WhatsApp, Facebook da sauran social media ga sauran 'yan uwa Pioneers domin su amfana da batun da bidiyon ya kunsa, ko kuma kai tsaye ku yi downloading ɗin bidiyon idan kuna da damar yin haka, ku tura bidiyon kai tsaye ga waɗanda suka ta'allaka da bidiyon, wato Pioneers. Ina farin cikin kasancewa ku tare da mu a YouTube channel Binusman TV. Bye bye, sai an jima.